Shine da Musulmi da Kiristoci, waya za a yi a rinka zama lafiya? Ƙarya ne fa tashin hankali tsakanin Musulmi da Kiristoci a Najeriya. Ba tashin hankali, ƙarya ne. Babu. Musulmi da Kiristoci a Najeriya zama suke lafiya. 'Yan siyasa ne da 'yan iskan tsofaffin sojoji da 'yan boko kawai suka haifar da fitina, amma babu. Kafin Zamani Lekwot ya koma gida, Zangon Kataf ana zaune da Fulani da Hausawa da Katafawa, ana zaune lafiya. Zamani Lekwot yana komawa, for his personal and selfish interest na ya zama mai sarauta, sai ya raba su. Inna Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum. Shine Zamani Lekwot yayi. Inna Fir'auna ala fil ard, Fir'auna ya samu ɗaukaka a bayan ƙasa. Ko waja'ala ahlaha shi'an, sai ya rarraba. Ku dubi yadda Zamani Lekwot yayi: Hausawa daban, Katafawa daban, Fulani daban. Haka fa aka raba su a Zangon Kataf. Da Bahaushe da Bafulatani ma ba tare suke ba, ba tare suke ba. An saka musu gaba da ƙiyayya. Yastad'ifu ta'ifatan minhum, sai ya rinka raunata wasu daga ciki. Yuzabbihu ta'ifatan, yana yanka wasu. Ku dubi abin da aka yi. Saboda me? Saboda buƙatar shi. Qur'ani ya haska mana wannan. To shikenan, kuma sakamakon wannan tashi hankalin da aka haifar tsakanin Hausawa da Fulani da Katafawa on the other side, tsakanin Musulmi da Kiristoci, sai aka ce to a kirkiro da wata ƙungiya wai Interfaith. Fulani da ke zaune a cikin jihar Plateau sun fi duk wata kabila a cikin jihar Plateau. In aka ware, Fulani sun fi kowace kabila. Ka je, na baka assignment, ka je ka bincike. Fulani da ke jihar Plateau sun fi kowace kabila in aka ce a yi a ware. To amma sai aka koma ana kallon Fulani a matsayin 'yan tsiraru, sai aka koma ana yaƙi da su. Ok, abin da zaka ce, me yasa da ba a yaƙar Fulani a jihar Plateau sai kwanan nan? A jihar Benue da jihar Kogi akwai Fulani zankame. Zaman Fulani da Tivi har ya kai yadda Bafulatani ke da shanu, haka Tivi ke da shanu. Fulani da yawa na jin yaren Tivi, Tivi da yawa na jin yaren Fulani. Ana zaune lafiya. To amma me ya kai yanzu aka bullo da fitina? Saboda bukatunsu. To sai aka ce a fito da Interfaith. Wannan Interfaith assignment ne na America. Ina tabbatar muku da cewa assignment ne na America. Saboda haka America, Faransa, Germany, ana ɗaukar waɗannan matasa daga Kaduna, daga Abuja, daga Kano, ana zuwa ana kai su, ana ba su lambobin girmamawa, ana ba su kuɗaɗe. Gashi nan yanzu sun zo suna gina centers, ana kiran Musulmi da Kiristoci, wai ana musu wa'azi don hankalin ya kwanta lafiya. Har ta kai wani wanda yake da mafi girman sarauta a yankin nan ya fito yana cewa, ku da kuka tsani Kiristoci, ku bari sai an je lahira mana ku ga wane ne zai shiga aljanna sannan ku san. Wannan shine shugaban Musulmi na wani yanki mai girma. Abin da zaka ce, saboda me? Shi ma uba ne a cikin ƙungiyar Interfaith din. To kun ga duk irin waɗannan su ne matsayin gara, suna nan suna rarikar mu, suna nan suna rarakar mu. Ranar da Kiristoci za su tashi su yi strike, ranar da 'yan Shi'a za su tashi su yi strike, sai ku ga ashe ba ku da ƙarfi, saboda an gama da ku, an gama da ku. Abin da yake faruwa kenan yanzu a ƙasar. Ina fata an gane. Su ne sarakunanku, su ne malamanku. Za a kawo rago guda 500, za a ba su lokacin layya, sai su aika da wane guda biyu, wane guda biyu, wane guda biyu. Don haka ana nan sai ka ji an hana ka wa'azi akan irin yadda kake wa'azi akan Kiristoci, sai a ce an hana ka, ka daina ce musu kafirai, sai dai ka ce abokan zamanmu. Ana nan, ana nan, tafiya za ta yi tafiya, shi kenan. Waɗannan za su je masallaci, waɗannan za su je coci, za a haɗu za a yi wa'azi. Waɗannan za su zo FCE, waɗancan za su je polytechnic, za a je a taru, wai ana ƙoƙarin fahimtar da ku. Duk waɗannan malam yake cewa fasaitaru alaiha a'da'uha min yahudin wa nasara wa majusin biwasitati taburihim min ahli al-ahwa'i. Sai aka samu makiyan Musulmi suka mamaye su daga Yahudawa da Kiristoci da Majusawa Ta hanyar wakilansu daga cikin musulmi masoya zuciya, wal biɗa, daga cikin musulmi masu yin biɗa, alladhina kanu yankhiruna fi jismil umma, waɗanda kullun suke rarakar jikin al'umma, kama tankhiru susatu fi juzuri shajara, kamar yadda gara take rarakar cikin bishiya. Thumma tatihu biha fuja'atan, sannan kawai afke sai dai a ga bishiyar nan gara ta kayar da ita. Haka suke yi. Ku dubi Ɗahiru Bauchi har ya fara fitowa ƙarar yana sake maimaita magana shi, shimfiɗa ce yake against 2015. Ku dubi shi ma wancan da ake cewa sarkin musulmi, shi ma ya fara fitowa yana maganganu. Ɗahiru Bauchi yana cewa muna nan akan bakanmu, da mu zaɓi ɗan izala gwamma mu zaɓi kirista, dan ɗan izala bai yadda mu musulmi bane, amma kiristoci sun yadda mu musulmi ne.